Huɗubar tana magana akan wato tafrijul kurbat. Muna cikin wani irin yanayi da kuma hali na kuncin rayuwa. Irtifa'ul as'ar ya yi yawa, wato shine tashin farashin kayayyaki. Wahala ta cimma al'umma. Mutane suna cikin wani irin yanayi, yanayin da ba shi da daɗi. An taso daga can ana cikin tafiya aka gamu da wani abu, kuma yanzu ana cikin an gamu da wani abu ana kukansa, an kuma sake gamuwa da wani abu har yanzu. Wato kamar jiya jiya nan nake jin ana cewa an ƙara farashin man fetur, wanda man fetur ɗin nan dama bai tashi ba kwanan shinkafa ana maganar ga yadda ta kai. Mutane sun kai wani hali na wahala na bayar da suka iya. Rayuwa ta zama abin da ta zama. Sai kuma gashi abubuwan da suke alaƙance da waɗannan abubuwa su ma an ƙara su. Domin man fetur kam wataƙila wanda zai ɗauko maka masarar da ka saya a ƙauye, ko wanda zai kai ka gona, ko kuma wanda zai je niƙa maka, ko wani abu mai kama da haka, duk yana amfani da wannan mai. Saboda haka kenan yanzu mu ɗauka cewa har tattasai da tumatir da ganyen yakuwa da na alayyahu sai ya ƙara kuɗi akan yadda kuma ake. Wannan kusan shi ne abin da ake ciki, domin motar da za ta ɗauko ganyen yakuwa ba a nan kan cross ake shuka yakuwa ba, sai ta shiga wani guri ko alayyahu, sannan kuma kuɗi za a biya. Wani lokaci sai ka rasa kamar waɗanne irin mutane muke da su waɗanda suke jagoranci, ba su damuwa da damuwar kowa, ba su tunani akan wasu al'amura da suke faruwa, sai dai kawai a yi gaban kai. Ko da masana na tattalin arziki suna Allah wadare da irin wannan ƙarin kuɗin mai akan wannan lokaci. A wannan daidai wannan gabar, abu ne wanda bai dace a yi wa mutane. Wani ma saboda ina jin ko abin nan ɗin sai ce shi fa baya jin Buharin nan ne. Wataƙila yana nema a gaskata mutanen da aka ce ko an ɗauko shi daga Mali ne ko daga ina ne, wataƙila suna nema su gaskata ko hakan ne ko ya ne. Ya ce ya san mutumin da ya taɓa yin kuka saboda ƙarin man fetur da wahalar da mutane suka shiga, yanzu ina labarin yake? So mutane sun shiga cikin wani irin hali. Gonakai yanzu irin su Sokoto, irin su ina, ku yi haƙuri, ni ba ko da wataƙila zan cinye muku lokaci, ba zan yi sallar da wuri ba. In na gama sai ku yi haƙuri, don wataƙila satin gaba ba ni ba ne, sai ku saba ku koma yadda kuka yi yadda kuke da. A yi haƙuri. Idan ka kalla mutane suna kusan kamar fa wani abu yana son tilasta wasu mutane ma kamar barin ƙasa. Saboda na farko ba shi da kwanciyar hankali, ana kai masa hari har gidansa, ana kai masa hari har gonarsa, don haka noman da zai yi ma ba, ko ba shi da abinci, ko ba shi da wani tallafi daga wajen gwamnati, ko ba shi da wani abun da zai iya taimaka masa wajen samun tsaron. Don haka ko jiya na ji wani yana cewa shi kawai za su bar garinsu. A rediyo da je ke wannan magana, za su bar garinsu. To ina za su je? Da muna kallon wasu mutane suna shigowa ƙasar nan. Kada ku shugaban ƙasa ko gwamnatoci su kai talakawa da za a kai matsayin bore, shi yasa kullum muke ta jan hankali. Wannan lamarin fa a kalle shi. Idan rumbunan gwamnatocin nan akwai abinci, su fito da shi. Ai mun ga Sayyidina Umar kam dakon abincin ma yake a kafaɗa shi yana ɗauka, yana kai ma talakawansa dan kada Allah ya kama su. Kuma wataƙila shugaban ƙasa inda Umar ya je yake son ya je? Tambaya. Kamar haka nan can yake son ya je? Kuma da gaske kuke? To ya kamata ya gyara ya kalli talakawa. Akwai abin tausayi a kansa ƙwarai da gaske. Miliyoyin mutane suna da haƙƙi a kanka. Wannan lamari ba ƙaramin al'amari ba ne. Saboda haka matsalar ta kai matuƙar gaske. Da yawa waɗanda ba su da, ba su yi fice ko sun fito cikin mutane ko sun yi fice ba, kamar ba sa iya sanin matsalar mutane. Za ka mutum ya zo gaban ka yana kuka, gari yake so, wallahi gari kawai yake buƙata. Saboda haka ina za mu je kuma ina aka sa gaba kuma idan muke ciki. Wannan lamari ya kai matuƙar gaske yadda al'amura sun yi wahala.
Wahalar ta kai wa mutane iyaka, kuma yanzu an zo an ƙara wannan. Jita-jitar ma nake jin ana cewa ko har da wutar lantarki, ita da ba samuwar take ba. To abinda babu shi ma ana ƙara masa kuɗi. To ai kaga matsala ta kai inda ta kai. So jama'a, wannan hudubar tana ba mu shawara ne, shawara take ba mu a matsayinmu na talakawa, waɗanda duk abin da ya tashi a kansu yake ƙarewa, duk wahalar da ta taso a kansu take ƙarewa. Muna ba da shawara na farko, bakunan mu su ta addu'a, su faɗi aikin alheri. Kada waɗannan mutane su zara kuɗinmu, su ci abin da suke so, su hau motar da suke so, su shiga inda suke so. Yanzu in ba don corona nan ba, da cutar nan a nan ƙasa take babu ita a waje, da wasu sun fita. To amma sai zamanto wajen ma daga can aka ɗebo ta aka zo da ita. To kada mu zamanto cewa su ci daɗi, su rayu a kanmu, su yi duk abin da za a yi, kuma a lahira ajinmu ya zama ɗaya. Wataƙila ma idan ba ka yi kanka ƙiyamun laili ba, ka zauna tun da safe zagin su kake yi, don aka je lahira aka ɗauki kuɗinka a cikin aikinsu aka ba su, to kuma za a iya ɗaukan aikinka kuma a biya su zagin da ka musu. Shi yasa banzan Allah ya ce a wani hadisin, innakum satarawna ba'di, ya ce da sannu za ku gani a baya na afara, wato shine shugabanni za su yi ta zaɓen kansu, kansu kawai, su yi gida a nan, su yi mota a nan, su je can su sai gida, su mamaye ƙasa, su yi komai. Za ku yi ta ganin zaɓi da bambanci. Qalu ya Rasulullah, fa madha ta'muruna? Manzo Allah, da me zaka umurce mu? Yace ku ba su haƙƙin su. Kaji abin da annabi ya faɗa. Yace to mu kuma namu fa? Yace sallallahu haqqakum, ku roki Allah haƙƙin ku. Saboda haka jama'a, halin ya kai hali da ba daɗi. Saboda haka shi yasa muka kawo damuwa ta ishi wasu annabawa a cikin huɗuba, ta kai musu iyaka, amma ya suka yi? To mu yanzu ya za mu yi? Damuwa ai ta kai mana iyaka. To saboda haka ya za mu kwakwafa daga abin da su suka yi, wal Allah za mu ci nasara a kai. Godiya ta tabbata ga Allah mai ɗauke musifu, wanda yake yaye bakin ciki, mai amsa addu'ar mabukata. Muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi, mai gusar da tsanani da kuma abin ƙi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, majibincin salihan bayin Allah. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, shugaban dukkan masu tsoron Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa waɗanda suke tsarkakakku har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ita ce kasuwanci wanda ba faɗuwa a cikinta, kuma ƙarshenta gidan karama take kai mutum da kuma farin ciki. Ku yi kwaɗayi ya ku bayan Allah zuwa ga yi ma Allah ɗa'a tabaraka wa ta'ala. Ku nosanci kuma dukkan wani abin da zai zamanto saba ma Allah ko gazawa cikin bin Allah ko takaitawa. Kowa ya iya bakin aikinsa tukuru. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro. Kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, lalle wannan rayuwa ta duniya ba za ta taɓa kuɓuta ba daga abubuwa na kunci da makare ɗan adam da wahalhalu iri daban-daban. Halin rayuwa kullum mai caccanzuwa ne zuwa wani guri. Sannan tasarrufin rayuwa yana caccanzawa a cikin al'amuran mutane. Idan wata rana rayuwar ta baka dariya, to kuma za ta saka kuka a wani lokaci. Idan ta baka farin ciki, to za ta kawo maka baƙin ciki a wani lokaci. Babu wani farin ciki da yake dawwamuwa a wannan rayuwa, kuma babu wani baƙin ciki da yake iya dawwamuwa a wannan rayuwa. Ita duniya halinta baya dawwamuwa a cikin hali guda ɗaya. Yiwuwar haka ma korarren abu ne a cikin rayuwa, baya iya yiwuwa. Ita rayuwa al'amura ne waɗanda suke kamar yadda muka halatta muka gani kuma muke shaidawa da idanuwan mu, jujjuyawa take.
Wanda wani zamani ya bashi farin ciki, to wasu zamuna masu yawa ko za su zo su bashi bakin ciki. Shi mutum a cikin rayuwar duniya bijirowa yake ga dukkan abubuwa na jin daɗi ko na wahalhalu, ko kuma wani lokacin rayuwar ta bijiro da shi cikin wahala ko bala'i, ko kuma ma wasu abubuwa da za su tsugunar da shi a guri ɗaya. Wannan rayuwa babu wani mai wadata da yake iya kuɓuta cewa ya wadatu da wadatarsa har abada, ko babu wani mai ƙarfi da yake iya wadatuwa da ƙarfinsa har abada. Allah ya yi tanade-tanade, tsarki ya tabbata gare shi da kuma ɗaukaka. Ya yi tanade-tanade iri daban-daban. Daga cikin mutane Allah ya tanadi wasu mutane ma'abota zukata waɗanda suke da tausayi, waɗanda suke da rayuka masu girman daraja da karamci da mutunci da taimako. Wato suna kallafa ma kansu ɗaukan wahalhalun wasu rayuwa, suna taimaka ma wasu bayan Allah. Suna ɗaukan gajiyar wasu domin taimaka musu saboda halin da Ubangiji ya musu. Wasu kuwa ba su da aiki kullum sai ƙoƙarin ya za a yi su shigar da al'umma cikin wahala, kuma su kallafa mata nauyin da ba za ta iya ɗauka ba ta kowane ma irin hali. Ya ku bayan Allah, ku yi tanadi akan dukkan wani abin da zai saukar muku na wahala. Ku roƙi Allah ya ba ku juriya da dorewa da kuma haƙuri da samun sakamako a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu mutane Allah ya yi su ba su da aiki sai dai su biya ma wasu buƙatar mabukata, waɗanda duk suka gani cikin wahala za su yi ƙoƙarin biya musu buƙata. Sannan suna taimaka ma waɗanda suke miskinai da waɗanda suke sun rasa. Suna rayuwa ne a wannan rayuwar duniya ga 'yan uwansu sama da ma yadda su suke rayuwa da kawunansu. Irin waɗannan mutane, ina rantse muku da Allah, su ne zaɓaɓɓun mutane a cikin al'umma waɗanda suke iya taimaka ma waɗanda suke cikin wahalhalu. Suna rayuwa ne a matsayin wasu taurari masu haske, duk inda suka tsaya akwai mabukata tare da su, za su mutu kuma suna da girman daraja a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Bakin cikin wasu mutane shi ke shagaltar da su kullum a cikin damuwa, suna damuwa da damuwar wasu mutane sama da damuwar kansu. Ibn Umar ya ruwaito hadisi, dan Umar ka ya ruwaito hadisi, Allah ya yarda da shi da babansa, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafifici ko mafi soyuwar mutane a gurin Allah shine wanda ya taimaki mutane, ya fi taimakon mutane a cikin rayuwa. Kuma mafi soyuwar aiki a wurin Allah shine ɗan adam ya shigar da farin ciki akan ɗan uwansa musulmi, ko kuma ya ɗebe masa wani baƙin ciki da takaici da yake ciki, ko kuma ma ya biya masa bashin da ake bin sa, ko ya tunkuɗe masa wata yunwa da ta dame shi. Yana cewa in yi aiki domin samar ma wani ɗan uwana, wato in biya masa buƙatarsa, shi ne ya fi soyuwa a gare ni da in zauna da itikafi a wannan masallaci. Yana nufin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya kame fushinsa yayi haƙuri akan al'amura, to Allah zai suturta tsiraicinsa. Wanda ya haɗiye fushinsa yayi haƙuri kuma yana da ikon ya zartar da fushinsa, Allah zai cika masa zuciyarsa da aminci a ranar tashin alkiyama. Wanda ya tafiya ko ya yi aiki don taimaka ma ɗan uwansa cikin buƙatar ɗan uwansa, wanda kuma ya tabbatar da wannan buƙatar ta ya same ta, to Allah zai tabbatar da digadigansa akan siradi a ranar da digadigai suke zamewa a ranar tashin alkiyama. Shi mutum musulmi wanda yake ƙirga dukkan musulmai ɗan uwansa ne, to baya gajiyawa kuma baya jin haushinsu, baya nema musu musifa a kansu, kuma yakan yi ƙoƙari ne yi aiki akan wajen yaye musu takaici da bakin ciki, da kuma da biya musu bukatocinsu waɗanda yake da ikon ya biya. Domin wannan yana daga cikin mafiya girman ayyukan da'a, kuma yana daga cikin mafiya girman ayyuka da suke kusantar da ɗan adam zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma yana daga cikin abubuwa mafifitan ayyuka da suke tseratar da ɗan adam daga dukkan takaicin duniya da kuma lahira. Wanda kuma abin da ya tunkuɗa shi ga aikata taimako ga wasu ‘yan uwansa shi ne wato imaninsa na gaskiya da kuma ji da yake yi da haƙoƙin ‘yan uwantaka na addinin musulunci wanda suke tsakanin ‘yan uwa da ‘yan uwa. Ya ku bayin Allah, mafi girman sabuba da zai kwashe mana baƙin ciki ya yaye mana ya kuma biya mana buƙatunmu wanda musulmi ya kamata ya riko da su a irin halayyar rayuwa da muke ciki a wannan lokaci Da tsananin rayuwa, kuncin rayuwa ya yawa, yana daga cikin mafi girman abin da ya kamata mai riko da shi domin fita daga wannan hali, jin tsoron Allah da kiyaye dokokin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, da ya masa da'a cikin abin da ya yi umarni. Wannan kadai ita ce babbar mafita da za ta fitar da al'umma daga cikin halin da muke ciki na kaskanci. Zage-zage da rubuce-rubuce da maganganu da duk ba za su yi amfani ba. Sa'annan sai mun yi ma Allah da'a tabaraka wa ta'ala, sai mun tuba daga munanan ayyuka da muke aikatawa, sannan mun yi ma Allah da'a cikin abin da ya umarce mu, sannan kuma muka bar abin da ya hane mu ko kuma ya yi tsawa a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari akan wannan, cewa waɗanda suka ji tsoron Allah kuma suka aikata abin da Allah ɗin ya umarce su, sannan suka bar abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su ko ya yi tsawa a kai, ya yi alkawari zai fitar da su kuma zai azurta su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita kuma zai azurta shi ta inda wato baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, Allah din ya isan masa. Dan Abbas, Allah ya da shi, yake cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Ai ma'anarsa shine Allah zai tseratar da shi daga dukkan bakin cikin duniya da kuma bakin cikin lahira. Sannan kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani, shine ta inda bai tsammanin sai je ko kuma tunaninsa bai je ba. A wata ayar ta daban Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yake, wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya ma al'amarinsa sauƙi, ba zai tsananta masa ba. Yana daga cikin sabubar a yaye mana wannan takaici da bakin ciki da kuncin rayuwa da ake ciki, mu ma da muke da hali, waɗanda suke da duk hali, mu zamanto muna taimaka ma waɗanda suke cikin bakin ciki, mu yaye musu bakin ciki. To Allah sai ya kalle mu ya yaye mana bakin cikin ƙasar gaba ɗaya. Sannan mutum kuɗe ma dukkan wanda yake cikin takaici da kaskanci, kana da hali, taimaka masa. Mu ɗebe bakin ciki da takaici akan waɗanda suke cikin bakin cikin da takaici. Sannan kuma mu yalwata ma waɗanda suke Allah bai ba su ba saboda halin da aka shiga ciki. Matuƙar muna da hali, to mu taimaka musu, mu yalwata musu. Sannan mu nuna tausayi da ƙauna akan waɗanda suke marayu da kuma waɗanda suke miskinai da mata waɗanda mazajensu suka mutu suka bar su da yara kuma sun rasa yadda za su yi da su. Babu shakka Abu Qatada ya ruwaito yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk yake son Allah ya tseratar da shi daga bakin cikin ranar tashin alkiyama, to shi ma ya ɗebe ma wani mutum da yake cikin bakin ciki ko tsanani, ya yaye masa wannan abin matuƙar yana da hali, ko kuma ma ya ɗauke masa bashi idan bashi ake bin sa. Ya ku bayan Allah, addu'a ita ce mafi girman sababi da take tunkuɗe bala'i. To amma addu'a ba ta iya karbuwa sai ta tattara wasu sharuɗa da yawa, wanda daga cikinsu dole ne ɗan adam ya daina cin haram kuma ya ci halal, sannan ya sa halal, sannan ya tsarkake cikinsa, sannan ya yi tawadu'i ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kuma nemi gafara, ya furuci da laifinsa, sannan kuma ya haɗa da yi manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kada addu'ar ta zamanto ta zalunci ne ko ta yanke zumunci akan wani. Lalle ne za ka ji mutane in an zauna a majalisi, taɗin da ake shi ne a gama taɗin a watse. In za a watse sai a ce lamarin ku sai addu'a. Iyakacin abin kenan. Ba mai tashi cikin dare ya nuna ma Allah damuwarsa, ba kuma mai tashi cikin dare ya nuna ma Allah cewa fa shi yayi laifi. Wataƙila ma daga wannan maganar sai addu'a.